Annabi ke cewa abinda ake cewa hadisul iftiraq, cewa wannan al'umma, al-Bukhari ma fitar da hadisin, I'm sorry, cewa al'ummar nan za ta rabu gida nawa? Gida 73. Yahuda sun fi 72, 71, Nasara 72, mu kuma za mu rikasu gida 73. Annabi ya ce dukkan su ta su tafi illa wahida, sai firka ɗaya ce ba ta tafi wuta ba. Sahabbai sinan baki suka ce to su waye wa'annan firka ɗin? Annabi ce shine wanda suka tabbata akan abin da nake a yau da ni da ku sahabbaina. Kenan sabanin za a samu da yadda ke to hanya ɗaya ta tsira shine akan wani annabi ya gudana, sannan ai sahabbansa suka gudana. Wanda in ka dunkula wannan magana ita ce muke abbara mu masu da'awar salafiya, muke cewa wato salaf, mazhabu salafus salih ko kuma mazhaba as-salafiyya, wato tsari na salafiyanci. Shine su salaf wanda su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, bisa hadisin Imran bin Husayn ke cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi yana cewa, Imran ya wato hadisi manzon Allah yana cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Yace annabi ya ce mafi alkhairin mutane. Idan ka ji annabi ya khairiyya, kaka ɗauka khairiyya maliya yake nufi shi. Idan ka ji annabi ya fara khairiyya, yana magana khairiyya diniya, alkhairi na addini. To mafi alkhairin al'umma manzo annabi ya ce to mutanen da ke zamanin sa, sannan masu biye da su, sannan masu biye da su. To da wannan ne masu suka ce to ita wato shiriya in ta ƙetare waɗannan abubuwan to za ta iya samun matsala. Wannan ƙaroni guda uku, sahabbai, tabi'a, tabi tabi'ina, annabi ya sa masu tam cewa suna kan alkhairi. Waɗannan kuma su ne ake fassara su da ma'anar salafu as-salih. To in ka ce za ka riƙe hanyar su a kan haka gudan, sai a ce kana bin mazhaba ko manhaji as-salafi. Ina fatan fahimci wannan abin. Manhaji as-salafi wannan kutse ne, ba wai wata ƙungiya bace ko wani ba za ce sai an mutum rijista shi ma sai ka zo ga shugaban malamai ga shugaban majalisa. Duk da kake a duniya kawai wannan annabi ne ce ka bi wannan tsarin sai ka zauna lafiya. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan hadisi ya tabbatar min cewa wanda za su tsira su ma a nan wajen su ne wasu tabbata akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a kansa da kuma sahabban manzon Allah alaihi salatu wassalam. Jama'an fahimci wannan abu.